Injazi, wanda ya tabbatar da wani abu na ci gaba a rayuwa, wanda ya zamanto ya samu nasarar rayuwa, sai suka ce wai a bayansa akwai mai mace. Sai ce shi a gurin shi yana jin cewa wannan kalmar ko wannan jumla akwai gyara a jikinta. Dan me yasa za a ce wara? Ya ce shi a gurinsa bijanibi kullu rajulin azimin imra'a, a gefe tare take da shi, ta shiga cikin rayuwar, ba wai a baya ba. Ya ce a baya ai ya batta a can, shi ya taho, binsa take kawai, inda ya bi take bai ce, amma a gefe domin me? Tana kallon abin da yake kallo, tana tare da shi a inda ya je. Idan abin ya tunkaro, tare suke gani, tare za su samar wa wannan al'amarin mafita. Ta haka abin da yake mai matuƙar muhimmanci a cikin zamantakewa ta aure, ya zamanto miji da mace suna jin cewa ni da ke ɗin nan ɗaya ne, ambition ɗinmu ɗaya, burinmu ɗaya, manufofinmu ɗaya, ci gaba na naki ne, ci gabanki nawa ne. Ko me muka sa a gaba muna so ya zamanto me mun kai ga wannan abin da muke so mu kai. Shi sa suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamar rijalu shaqa'iqun nisa. Sanu dai me maza ƴan uwa shaƙiƙan mata ne. Suka ce a tare kenan ake. Da haka rayuwarku ta zamanto akwai musharaka cikin al'amuran da suka iya zuwa su je na yau da gobe na rayuwa, domin da wannan ne zai zamanto an cimma nasara akan manufofi, an samu abin da ake so, an kai ga abin da ake buƙata, an fahimci juna akan abubuwan da ake buƙata domin a samu a kai ga gaci. Almim, zan ƙara wata sifa saboda mahimmancinta, shine yabo, madh. Namiji yana son yabo, la ilaha illallah, maza suna son yabo. Ka yi ƙoƙari, Allah dai saka ma da alkhairi, Allah ya biya ka. Wallahi ni ba dan kai ba ma, ni da yau ko za a samu abin nan dan ma dai kai din mai ƙoƙari ne. Ai aikin nan da suka ba ni da ma tun da aka baka na ce a raina in Allah ya yarda na zan to kai da akwai himma, akwai zai kiga kawai ana ta wani dan murmushi murmushi, ana wani babbasarwa kan kamar ya fashi. Shikenan fa, ɗan kalmomin nan da watakila baki minti ɗaya kina faɗa ba, wallahi a kansu wata tarin alkhairan da za ta samu ba kaɗan ba. Dan Allah ba haka ba ne? Wallahi miji ko abu yayi kika zo kika yi mai wannan yabo da godiya da kaza din, sai kiga kawai an ƙara miki wani balance wanda watakila da ba ma niyya a shi, sai ai ta miƙowa ana mi. Shikenan, shi wannan shi kin gama da shi, kin gama cinye shi. Dole ya zamanto akwai yabo. Mu koma kissan na Khadija radiyallahu anha da muka faɗa ɗin nan lokacin da manzon Allah ya zo ya same ta. Ɗazu mun buga mun ce al'amin, aminci. Yanzu kuma mu ƙara wani da ya zo ya ce mata ga halin da ya shiga, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Mukullin da Nana Khadija ta yi amfani da shi, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba. Kai ɗin nan kana kyautata wa maƙota, kai ɗin nan kana taimakawa gajiyayyu, kai ɗin nan kana kaza, kana kaza, kana kaza. Sai manzo Allah ya samu aminci. Ashe an mutum yana so a yabe shi akan me? Abin da yake da shi na ɗabi'unsa na alkhairi. Da haka mata da yawa suna samun tagomashi na alkhairi a gurin mazaje ta fannin abin da za a miƙa da matsayi a zuciya da yabo. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kaza, wallahi kana ƙoƙari, ni ina ganin ƙoƙarinka akan abu kaza da kaza nan da kake sanda zuwa. Oh bawan Allah, tun ɗazu ina nan ina tunanin ka, nace kana can kana gwagwarmaya duk dai dan amana Allah dai yayi kaza. Wallahi kuna ta dariya, wata nan tana ina jin tana caɓe jan ko ba za a yi eh mana. Wata tana nan tana caɓe jan. Wallahi kun san so tari ni watakila idan ɗan wani lokaci ne kaɗan baya ta iya yiwuwa ban yi wannan fahimtar ba, amma a yanzu ina da wata fahimta da na yi ma wa matan Hausawa. Allah ya ba ku haƙuri in na yi fahimtar a kuskure. In na ce muna da wani ɗan nau'i, ba ina nufin sifar ba, kafin ma faɗa barin ba da uzuri, ba ina nufin muna da shi gaba ɗaya, amma akwai wani nau'i wani lokaci na ɗan girman kai da yake shiga matan Hausa. Wata gani take ta wannan abubuwan kamar ta faɗo ƙasa ne. Ha ba kamar ni in wani zan to me sai na wallahi akwai wadda a gabana ta faɗa. Kawai shi kenan an ce wai in an siyo miji, wai wata ne an ba da labarin ta, wai mijinta in yayo cefa ne ko kayan miya ya siyo kasu, ta ce Allah ya saka da alkhairi, wai ta tsuguna ta karɓa, ta ce kayan miyan shine sai na mai wani godiya.
Ita tana ganin ba wani abu ba ne ba, amma waccan ɗin da ake faɗa ɗin, gashi dai mijin, subhanallah, a yanda ake bada labarin ba wani mai ƙarfi ba ne ba kaza ba, amma in ya kawo za ta karɓa, ta yi godiya, ta yi addu'a, ta yi kaza, ta yi kaza, ta ci nasara gwargwadon wannan abin da yake yi mata ɗin. Wallahi wani lokaci ko abin bai burge ki ba, ya za a yi? Karɓa kawai ki sa fuskar Allah na Allah saka kaɗa, amma na ji daɗi ko bai miki ba. Saboda wani lokaci da irin rashin nuna jin daɗin da burud ɗin da zaki nuna sai ya karya mishi, sai ya sage mai gwiwa. Shikenan, wannan ka siyo, wallahi ni dai da ka gaya min da ba wannan ka siyo, wallahi wani kin gama ba zai kuma ba. Ko bai nuna miki ya ji haushi ba, amma mai nafsiyan a ɗan adam ɗabi'a zai ji kawai to mana ka ba burge ta zai yi ba, shikenan sai ya fasa. Amma ko bai yin baya za a yi haka ake cin nasarar. Wallahi wani lokaci sai an ɗan daddage an daddaure. Don haka almadhu, ma'ana yabo, yana daga cikin manyan abubuwan da suke samar da aminci a zamantakewa ta aure. Abu na ƙarshe, tunda na ga lokacin da aka ɗiban min har na ɗan ɗora ma da minti 2, addal, addalal, dala. Mace sai da shagwaba, sai da ɗan narkewa, sai da ɗan lankwasa, sai da langwami, sai da kaza, sai da kaza. Amma ke kullum straight kamar wata soja soja. Ai ko soja ce in kika shiga ɗakin ki, ajiye uniform ɗin nan a bakin ƙofa. Yanzu nan mace kike, dole ki bada cewa ke mace ce a magana, a aiki, a motsi, a kai kawo, a kaza. Namiji yana son shagwaba, wa'in kan maza sun sha bamban gurin me adadin yawan shagwaban da suke so. Wani in kika matsanta za a samu matsala, saboda wani yana son rayuwa ta serious, ma'ana yana son komai za a yi a yi da gaske da gaske. Amma bai hana ko dan wannan dan time to time ki dan wurga, ko a yan magana ne, ko a dan sauti ne, a waya ma za a dan yi, ko a dan zahiri ne, ko a kaza, ko a kaza. Dole wallahi ina ma na iya da na dan buga misalai, amma dai abin da nake so in ce, addalal ma'ana shagwaba, tana daga cikin sifa wadda take mace sotari tana samar da aminci ga mijinta a cikin yinta. Maza suna son shagwaba kamar yadda na faɗa, kuma sifa ce ta mace, kuma sifa ce da take ƙara tabbatarwa da namiji cewa shi namiji ne, domin namiji galiban ba zai yi shagwaba ba, saboda me? Shi dama aziz ne. Amma gwargwadon yadda zaki shagwaba, zaki dan nuna rauninki, zaki nuna kina buƙata a miki abin da bai zaki iya miƙewa ki wata ranki dan narke dan Allah dan kaza, abin da zaki kaza. Ni dai duk kun gane yaran. Ahammu shaide Aisha Ahmad Biddal Addalal. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin da yawa da yawa da yawa na siffofin da ya kamata a ce mace ta siffanta da su a cikin mu'amala da zamantakewata ta aure a tsakaninta da mijinta. Kowanne kuma abin da ake so, musamman kamar na ƙarshe ɗin nan da na faɗa, ki yi ƙoƙarin ki gane, domin mace ba ana so ta yi rayuwar aure ba ne a daskare. Duk abin da kika ji kawai copy and paste, yaren 'yan kwamfuta, da kin kwafo ki manna. A'a, abin da ake so shine ki zamo mai basira. In an ce miki ga ɗabi'a kaza, ga ɗabi'a kaza, ga hali kaza, kuma fi haddi zatiha waɗannan sifat ne waɗanda suke na kirki, amma abin da ake so shine ki zamanto mai auna mijinki, mai basira da gane me mijinki yake so, me yake jan hankalin shi, me yake buƙata, me yake kaza, sai ki ɗauka daga ciki waɗanda za su dace da ɗabi'un mijinki da halayen shi sai ki yi. Abin da bai dace da rayuwar gidanki, bai dace da ɗabi'un mijinki ba, bai dace da bi'ar da kuke zaune ba, sai ki tattara su ki ajiye su a gefe. Shikenan, wannan shine basirar mace. Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo da ya sanya albarka a wannan aure. Dukkanin alkhairi da ake nema a same shi ko a ci karo da shi ko a cimma shi a cikin zamantakewar aure, ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da muka yi domin ka, Ubangiji Allah ka azurta waɗannan ma'aurata da shi. Abin duk da yake abin ƙi ne, abin tsoro, abin fargaba, abin ƙyama a zamantakewa na aure, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya kare su daga shi. Allah ya azurta ku da zuriya tayyiba, Allah ya ba da haƙurin zama, Allah Maɗaukakin sarki ya sa a ce gara da aka yi, Allah kuma ya kawo na 'yan gaba lafiya. Yanda muka haɗa wannan guri lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. التكبير، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Alhamdulillah. Wannan shi ake cewa ga shi dai an koro, amma kuma lokaci ya yi halin shi. Wallahi kamar kada lokaci ya ƙare.